Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 21 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z as a beginner. So matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin daga farko har ƙarshen, Allah ya yarda za ka kasance forex trader ba tare da wato ka sha wani wahalan zuwa wani academy ko makamancin haka ba. So a taƙaice kenan. So mun yi part 1 zuwa up to this part. In baka kalla ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, zaka ga playlist na bidiyon daga part 1, wato course ɗin nan daga part 1. So kai ƙoƙari ka kalla daga part 1 saboda ka fahimci inda muke. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan part ɗin za mu yi continue ne inda muka tsaya, don a previous part muna ta magana ne game da wannan trading view, wato muka ce charting platform namu kenan, inda za mu riƙa yin analysis namu shine wannan trading view ɗin. Ina fatan kun gane. So shine charting platform namu. So muna bayani ne game da kusan menene wannan trading view ɗin, yanda ake amfani da shi kamin ku fara analysis. Dan in ba ku san yadda ake amfani da shi ba, zai wahala ku ji daɗin yin analysis. Ba mamaki kana so ka yi wani analysis, ka rasa ma ina za ka shiga ko me za ka danna domin ka yi wannan analysis ɗin. Ina fatan kuna gane me nake cewa. So a taƙaice kenan game da wato introduction. So wannan part ɗin, kamar yadda na gaya muku, za mu yi continue ne inda muka tsaya. So yanzun nan a previous video, in ba ku manta ba, mun yi bayani game da menu, mun san menene menu, wato mun yi bayani game da komai a kan menu. So muka ce next shine za mu zo nan, ko za mu zo wurin idea. So yanzu za mu yi clicking idea. Menene idea ɗin nan? Mun fara bayani game da idea a previous video namu, but in summary dai, wannan wurin idea ɗin, bancin menu, wurin idea ɗin nan shine wurin da zaka ga ideas na mutane, ko in ce posts na mutane. Misali, a wurin idea ɗin nan zaka ga traders daban-daban, kowa na posting analysis nashi, me yasa ya ce, me yasa zai yi buy, me yasa zai yi sell, ko a'a me yake ganin market zai yi. A nan bari in baku wani trick. Sentimental analysis ma ana amfani da wannan idea ɗin, a yi amfani da shi a yi picking out sentiment analysis. Kun gane ai? Za mu zo mu kai wurin nan, but ina baku idea ɗin ne. Nan wurin idea ɗin ana picking abubuwa daga nan a yi merging nashi da sentiment analysis. So wuraren nan, kamar kuka sani, post ne kawai za ku riƙa gani na traders. Kun ga misali wannan ya ce, bari mu ɗauki wannan misali, ya ce "End of week analysis". Sai ka duba yaushe ya posting nashi, 3rd July. In kai clicking nashi, za ka ga analysis ɗin kamar yadda kuke gani. Ga analysis nashi, ya ce "Sorry for late menene video". Za ka yi playing video ɗin kamar yadda kuke gani. Za ka yi playing video ɗin, gashi nan yana maganar long, wato buy ne zai, something like that. Yanzu misali, yanzu muka je EURUSD, wannan yayi posting idea akan EURUSD. "This analysis is based on the 4 hour time frame and executed using reversal trading" and menene, gashi nan dai zai bayani. In ka duba, gashi nan, ga comments, ga shi kamar yadda kuke gani. Ga wannan ya ce "Hopefully this will be awesome", kaza kaza kaza. Shine dai wannan idea da nake so ku fahimta kenan. Kai ma yanzu na misali zan yi clicking nan, sai in yi commenting "wow". Misali na commenting "wow", zai ga abun nan. Okay, na manta ba muku bayani ba, sai ka yi upgrading ne zaka iya commenting. So sorry about that, na manta ba muku bayani ba kan wannan. So kamar yadda gani, shi wannan ba ku gani ba, essential. In kuka lura, shi yayi upgrading account nashi, but nevertheless dai za ku zo ku kai ga lokacin za ku riƙa posting. It doesn't matter, za ka yi following wanda suka yi post. Kawai nan za ka riƙa ganin idea na mutane ne. It's not necessary sai ka yi commenting, ba dole ba ne. Your own is what? Ka dai zo ka ɗan yi analysis naka. Kamar yadda kuke gani, wannan ya ce break menene, "Valero breaks the trend". Kamar yadda kuke gani, an samu breakout. Za mu zo mu kai wurin nan. From this trend line nashi an samu breakout, market ɗin yayi breaking. So da wannan market yayi breaking trend line, me zai faru? So ana expecting zai ci gaba da zuwa sama. Duk za mu zo mu san me wannan ke nufi. So kamar yadda kuke gani, wannan shi ya kawo Middle East war, "Middle East war whispers menene, is Bitcoin about to crash?" kaza kaza kaza. Shi a ganin shi yana tunanin Bitcoin zai dropping ƙasa ne, kaza. Ga dai shi nan dai, but duk za ku fahimci wannan. But abin da nake so ku sani shine, a wurin idea ɗin nan kawai you get ideas ne. Ina fatan kun gane. Sai wurin following, wayanda kake following zaka ga abun nan nasu. In ba ku manta ba, ɗazu na yi following wani, to shi yasa nake ganin post nashi. Kun gane ai? Na yi following wani. Za ka yi zuwa wurin stock, in kana son ka ga ideas ne kawai akan stock, za ka yi clicking stock. In wani country ne, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So ina fatan kuna ganewa. Za ku yi zuwa sort by popular, newest, makamancin haka. So a taƙaice game da idea kenan, ina fatan kuna fahimta. Sai abu na gaba shine explore.
Explore, shi wannan menene explore ɗin nan? Shi ma explore is just as good as irin idea haka, is just as good as idea. Zaka ga irin top stories, irin kaman post. Misali yanzu ga wani post nan, kai clicking nashi, ya ce mena ETH USD menene, ETH prices consolidate near 2500 as kaza kaza. Zaka dai ga news. Kamar yadda na gaya muku, as a trader, as a professional trader, dole sai kana bin wayansu news, ba kowane news ba. Akwai news da za su yi booming market, akwai news da ba za su yi booming market ba. So duk za ku san wane news ne kamata ku bi, wanne ne ba za ku bi ba. Duk za mu zo mu kai wurin nan, but I just want you to understand cewa a nan wurin explore kawai za ka yi exploring abubuwan mutane ne, post na mutane, za su kawo ma da su advertisement na brokers, za a kawo ma irin dai a news flow. Gashi misali yanzu nan ga dai news. So a taƙaice kenan game da explore. Sai wurin chart ɗin nan, mun fara bayani game da chart, amma bari mu skipping nashi so that is the most important part a wannan course ɗin, a wannan course ɗin. So yanzu za mu je wurin watch list, za mu zo mu dawo kan wannan chart ɗin, za mu je wurin watch list. Mun fara bayani game da watch list, me za mu yi da watch list, me ake sawa a watch list. Ina fatan gane. Kamar yadda kuka sani, in muka zo wurin chart, idan muka zo wurin chart, gashi nan kuna gani, kun ga wurin nan shine watch list. In nayi clicking nashi, wayannan su ne watch list ina, abubuwan abin nan na watch list ina, sorry, na zo wurin watch list, gashi nan, ga watch list ɗina nan. Watch list ɗin nan amfanin shi shine, misali na riga na yi bayani ɗazu na ce muku irin kaman pairs da kake trading, pairs da kake so ka riƙa gani always, su ne watch list. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi deleting duka wayannan watch list ɗin, ku yi creating watch list naku. Da san ko kun gane magana na ba. So yanzu ka zo wurin watch list. In ka zo wurin watch list, first thing ka yi tunanin wa'anne pairs za ka riƙa trading. Mu mun riga mun dakatar cewa ni yanzu ina trading GBP USD misali, ga su nan. Ina trading EUR, me sunan shi, XAUUSD gold, ina trading BTC USD, EUR USD, GBP USD. So kai za ka iya deciding wanne kai za ka riƙa trading. Sai ka zo wurin watch list naka nan. In ka zo wurin watch list, abin da za ka yi shine first thing first. So first thing first, abin da za mu yi shine za mu yi deleting wa'annan watch list ɗin gabaki ɗaya. Ta yaya za ka yi deleting? Ka yi clicking wurin wannan abin nan navigation bar ɗin, kai clicking nashi zai kawo ka nan. Abin da za ka yi kawai, ka yi swiping wannan haka, ka yi swiping ko ka yi long pressing. Ka gane? Ka yi swiping ko kuma ka yi long pressing. So yanzu first thing, ka yi renaming. Yanzu za mu sa shi, maybe zan ce my trading, wato trading pairs. Ga wayannan suke trading, sai in edit kawai, in yi edit kamar yadda kuke gani ya nuna my trading pairs. Sai in yi swiping, sai in yi wurin clear ɗin nan, na yi clear, in je okay. Yanzu ya yi min clearing komai a wurin watchlist ɗin nan. In na koma baya, za ga watchlist ba ni da komai a wurin. So yanzu da na tabbatar ba ni da komai a watchlist, kun ga ga watchlist, in na yi clicking ba komai. Kun gane ai? In kana amfani da premium account ne, za ka yi adding as many watchlist as possible depending on wani abun nan premium account kake amfani da. But for now, watchlist ɗaya ma ya ishe mu as a beginner trader. So yanzu za mu yi clicking wurin mu yi adding symbols. Wayannan symbols ɗin shine abubuwan da muke so mu riƙa trading. Yanzu me muka ce za mu riƙa trading? Za mu riƙa trading, muka ce za mu yi trading EUR USD. Haka ne? EUR USD. Mostly ni ina amfani da wannan O and A ɗin nan ne, ka yi adding nashi kawai. Sai menene? Sai muka ce za mu yi trading GBP USD. GBP USD. Yanzu ina yake? Ga su nan kamar yadda kuke gani, na ce ina amfani da O and A ne. Za ka yi amfani da duk wayannan da ka gani, duk iri ɗaya ne, kawai bambancin su wani platform ke providing charting ɗin. Kun gane ai? Wani platform ne ke providing charting ɗin. So shine bambanci kawai, but duk abu ɗaya ne, duk wanda ka amfani da shi ɗaya ne, but ni na amfani da O and A ne. Sai me muka ce za mu yi? Za mu yi trading BTC USD ko BTC USD. BTC USD. So shi ma BTC USD za ka iya neman maybe ka amfani da ko Coinbase ko makamancin haka. Bari mu je da index kawai. Kun gane ai? Sai me muka ce za mu yi trading? Sai gold, za ka iya zuwa XAUUSD. Yanzu kawai ni ina baku wanda ni nake trading ne. Kai yanzu ka tsaya ka gani wanne kake so ka riƙa trading, wa'anne za ka yi trading, wa'anne pairs za ka yi trading. Ba zan ma deciding wanda za ka yi ba, but for me za mu yi amfani da wannan as tutorial. So zan yi clicking O and A ɗin na yi plus nashi. Yanzu na koma baya, kamar yadda kuke gani, kun ga trading abun nan ɗina, watchlist ɗina ya dawo guda huɗu.
A hakan ai ya fi daɗin kallo ma da a ce abubuwa sun cikan ma a watchlist, hakan ya fi daɗin kallo. Ina fatan kuna fahimta. So yanzun nan, yanzu na yi haka, kamar yadda kuke gani, in na yi haka, in ina moving wayannan yanzu, za ku ga cewa watchlist ɗina ne zai riƙa moving. Kun ga XAUUSD, BTC USD, EURUSD, GBP USD, XAUUSD, BTC USD, gashi nan GBP USD, su ne kawai ke abun nan ɗina, wa'annan gabaki ɗaya wa'anda ke watchlist ɗina ne. Kun gane ai, wa'annan da kuke gani. Ina fatan kuna gane me nake cewa. So a taƙaice kenan game da watchlist. Sai me ya kamata ku sani game da watchlist? Misali yanzu kana so ka cire pair a nan, kana so ka cire wani pair a watchlist, maybe ka ga daman ka ce kai, ba za ka sake trading wannan pair ɗin ba, bari za ka ƙaro wani. In za ka ƙara, kawai ka je add symbol. In ka je add symbol, misali zan yi adding, misalin ce USD JPY. Misali, mun riga mun yi bayani game da wayannan currency pairs a baya, wanda bai kalla ba ka je ka kalla, za ka gane abin da muke yi. Sai USD JPY, yanzu na yi adding USD JPY, in kuka duba nan kun ga ya zo. To misali a nan sai in ce kai, maybe ba zan yi trading USD JPY ba kuma, bari in cire shi. Abin da za ka yi kawai shine za ka iya long pressing. In ka yi long pressing sai ka yi delete. Kun gane ai, za ka yi long pressing ka yi delete. Ban san ko kun gane magana na ba. Sai ka je delete kawai. Shikenan, yanzu yayi daidai yanzu. So watchlist ɗinmu ya dawo normal. Kun gane a yanzu shikenan, yanzu muka zo nan, mun gama da nan, mun gama da idea, mun yi magana kan explore, mun yi magana game da watchlist. So yanzu za mu yi magana game da chart. Za mu yi magana game da chart. Menene chart? Menene chart? So wannan chart ɗin, wannan chart abin da ake yi, mun ɗan fara bayani akan shi, shine inda za ka yi analysis ka san ko market zai tashi ko kuma zai sauka. Kun gane magana na ai? Yanzu kamar yadda kuke gani muna kan BTC USD ne. Ta yaya za mu gane cewa wannan chart na BTC USD ne? Nan za ka riƙa dubawa, ka duba nan wurin, ka duba nan, sorry, nan wurin za ka ga cewa muna kan BTC USD ne, BTC USD. So kamar yadda kuke gani, muna kan BTC USD. So yanzu da zan yi swiping, maybe in je EUR USD, kun ga chart ɗin ya canza ko? Kun ga chart ɗin ya canza. In ka duba nan kuma za ka ga cewa menene? Muna kan EUR USD. Inda zan yi swiping yanzu in je GBP USD, za ku ga chart ɗin still zai canza. Kowane currency pair na da chart nashi. Wannan chart ɗin da kuke gani, kawai mu kaddara mu sa shi akan kowane currency pair na da price nashi, mu bar shi haka kawai. So wannan charting da kuke gani, za mu riƙa ɗaukan shi as price as of now on. Ka ɗauka cewa kowane currency pair yana da price nashi. So yanzu muka shiga BTC USD, wannan charting area da kake gani shine price nashi. In muka shiga XAUUSD, wannan wurin da kake gani shine wato price nashi. In muka je nan, kowane pair yana da price nashi. Kamar yadda kuke gani, kuka duba za ga ba abu ɗaya ba ne, ba abu ɗaya ba ne. Ina fatan kuna ganewa. Wasu ba su jin daɗin dark mode. So abin da za a yi, bari mai da shi light mode saboda mu tafi tare da kowa da kowa dai. Bari mu bar shi a light mode so da mu tafi da kowa da kowa. Ba kowa ke jin daɗin dark mode ba, so bari mu je haka kawai for the purpose of tutorial. So yanzu kamar yadda kuke gani, muna kan EUR USD. Ta yaya muka san cewa muna kan EUR USD? Gashi nan. Ba wannan kaɗai ba, za ka yi duba saman nan ma, za ka ga wani pair kake kan, wani pair kake. Kun gane ai? Yanzu da zan yi swiping in koma GBP USD, za ku ga ya nuna mun Britain pound versus US dollars. Haka ne? In na koma wannan BTC USD, zai nuna mun Bitcoin versus US dollars. In na yi clicking nashi, ga zai nuna mun wayansu options daban-daban. Gashi nan, zan iya abubuwa a nan. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice shine game da wannan charting area ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine za mu ɗan duba settings. Yanzu in kai clicking nan, ka shigo wurin charting area, misali yanzu nan na shigo charting area, in ka duba nan za ka ga akwai abu a nan, ga wayansu nambobi a nan, me suke nufi? Za mu yi bayani a kansu, kar ku damu. Nan wurin menene? Za mu yi bayani a kan shi. Kamar yadda kuke gani, ga abu nan, nan ma gashi nan, gashi nan. Kun gane ai? Ina fatan kun gane. Za mu yi bayani a kansu. In kuka duba nan wurin ma haka, za ku ga cewa akwai abu a nan. In kuka duba nan, akwai abu a nan. So abun is kind of confusing baka san kanshi ba. Sai muka duba nan, za ga wani rubutu a nan shi ma. Inda zan yi clicking nan, za ga ya fito mun da abubuwa. To me yake nufi? Kun gane ai? Inda zan yi clicking nan, zai fito mun da abubuwa. Inda zan yi clicking nan, zai fito mun da abubuwa. Kun gane ai? Inda a ce misali yanzu, kamar yadda kuke gani a nan wurin, inda zan yi swiping nan haka, za ga yayi wani iri daban ko? In zan yi swiping na yayi wani iri. To me wayannan ke nufi? Inda a ce kuma zan sake clicking nan wurin, za ku ga shi ma zai fitar mun, sorry, zai fitar mun da Wayansu abubuwa daban. Gashi nan na clicking nashi, kun ga ya fitar mun da abubuwa daban. So me wa'annan ke nufi? Inda kuma a ce zan yi clicking wato shi ma plus ɗin nan, zai fitar mun da shi ma abubuwa daban. Inda zan yi clicking wurin pen ɗin nan, shi ma the same thing, zai fitar mun da abubuwa daban. So yanzu ya kamata mu san su, mu san wanne ne ke da amfani, importance, wanne ne ba su da importance. So bari mu yi shi a gurguje saboda next video ya kasance wato first thing first. Kun gane magana na ai? So yanzu a gurguje, in na yi clicking yanzu nan wurin, buy and sell ne, just like wannan buy and sell da kake gani a abun nan naka, just like buy and sell da kake gani a MT5 naka. Wannan buy and sell ɗin shine wancan buy and sell da muka gani yanzun nan. Mun riga mun yi bayani akan shi, ba sai na sake faɗaɗawa ba. Buy and sell ne, but wannan shi buy and sell ɗin wannan ba za ka iya buy a nan ba, ba za ka iya sell a nan ba, sai ka yi connecting da broker, kuma ba abin da za mu yi ba kenan. Kawai dai ka san cewa wannan buy and sell ɗin zai nuna ma buy and sell selling price ne. Kun gane magana na ai? Sai menene kuma? Sai na gaba, wato in ka zo nan wurin, shine zai nuna ma indicators da kake da shi. Za mu zo mu yi bayani game da menene indicators, amma kar ku damu, kawai wannan shi ma ba wani amfani ne can can ba, sai mun fara amfani da indicator. But idan muka dawo kuma nan layin yanzu, in muka dawo nan layin, shi wannan layin shine zai nuna mana date and kuma time of a price movement. Kar ku damu da wannan, za mu yi bayanin shi a next video ɗin, za mu yi bayanin shi a next video. But in summary, mu je kan wannan. Wayanda kuka ga muna skipping ɗin nan, abin da yasa ba za mu yi bayani akan su ba saboda abin ya zo mana da sauƙi. Kun gane ai? So wannan yanzu za mu je kan shi. In kai clicking nan yanzu, zai kawo ka wurin settings. Nan settings ɗin settings ne wanda za ka yi game da wannan charting area naka nan, but no need for us mu ce za mu yi wani tattaɓa wayansu settings. In dai kai ma ka zo ka fara analysis da kanka, za ka iya zuwa ka yi bincike akan settings da kake so ka yi. Ina fatan kuna fahimta. No need for it, ba sai ka taɓa ba. Wannan dai duk za mu yi bayani a kansu. Kun ga wurin da ake ce 2025, a'a, March, May, June, menene, duk za mu yi bayani a kansu mun zo kan magana akan candlestick. Sai abu na gaba, nan wurin shine za ka riƙa swiping abin nan pair da kake so. Misali yanzu ka shigo kana so ka yi analysis akan gold, kawai dama already kana da watch list, kawai za ka yi swiping ne, ka yi swiping, ka yi swiping, ga gold naka na XAUUSD. Sai ka yi analysis da za ka yi. In ka yi analysis da za ka yi, kawai ka duba shin buy ne ko sell ko koya. Misali yanzun nan inda na yi analysis, zan ga cewa okay, from this analysis ma za ka ce maybe ka yi analysis a nan. Kun gane ai? So abun ya yi breaking nan. Kun gane ai? So dama automatically mun samu confirmation sell ne nan. Kun gane ai? Sai mu ce to muna da kuma wani area of value a nan. Yanzu kamar yadda kuke gani, market ya zo ya taɓa nan, yana zuwa sama. Duk wayannan za mu fahimci wayannan, but based on abun nan da nake gani, na riga na kalla ina market ɗin zai je. Ban san ko kun gane magana na ba. So a taƙaice kenan game da wannan. Sai nan wurin, okay, mun yi bayani a nan, shine wurin da zaka riƙa swiping. In kai analysis na gold, ka gama analysis, ka ce me to bari ka yi analysis na GBP ko BTC, kawai zaka yi swiping ne. Bari ka yi analysis na GBP, bari ka yi analysis na XAU, duk kawai swiping zaka riƙa yi zuwa pair da kake so kai. Abin zai zo ma da sauƙi, ba sai kana zuwa watch list kana shiga ba. Yanzu da za mu zo watch list, inda zan zo nan sai in clicking nashi, za ga ya ɗan yi, ba za ka san me yake cewa ba. Wannan zai ɗan yi confusing naka. Kawai abin da za ka yi shine za ka yi clicking wurin nan, sai clicking zai kawo ka chart. Nan kuma shine wato time frame. Duk za mu yi magana akan su yanzu, ba lokacin da za mu yi magana da su ba ne akan su ba ne, but just for you to understand that nan wurin ana kiran shi time frame. Za mu zo mu kai kansu insha Allah a subsequent videos. Sai kuma abu na gaba shine wurin plus button ɗin nan. A wurin plus button ɗin nan ne za ka ga abubuwan da ake amfani da su ana analysis. Don in za ka yi analysis, ba wai kawai za ka shigo nan Trading View ɗin kawai ka zauna ba ne, ko kuma ka shigo Trading View kawai, a'a, tunda kai kana da pencil kawai ka riƙa haka ka riƙa. A'a, ba haka za ka yi ba. Akwai tools, akwai abubuwan da ake amfani da su ana analysis. Just like yanda nan yana da amfani wurin analysis, nan wurin ma yana da amfani wurin analysis. Nan dai da kuke gani yana da amfani wurin analysis, especially nan wurin da kuma nan. So duk za mu yi bayani a kansu. Ba na son videos ɗin suna tsawo ne saboda a riƙa fahimta sosai. Yanzu a next video za mu yi bayani game da yanda ake analysis, tools da ake amfani da su a yi analysis.